Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwana al'umma musulmin duniya. Sunana sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad bin Muhammad Lakwandawi, sarkin Adar Azawar na ƙasan Jiwa, Sardaunan Daidai. A wannan rana 16 ga watan 5 shekara ta 2025 meladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata daidai da 25 ga watan Jumada Ula, wanda zai kira kuma in sanar da al'ummar duniya a yau ni na bar tafiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin Izala ta zama mana balbalin bala'i, ta zama mana annoba. A yau na yi ritaya, domin ni ban san alherin Izala ba, sharrin Izala na sani tun ina yaro dan shekara 18. A Izala ta man sharri tun lokacin mulkin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda ban da riga mai kyau, ban da wando mai kyau, ban da hula mai kyau, ta ɗauko 'yan sanda daga ƙasar Sokoto, inda aka kama da cewa ina da injimin buga kuɗi lokacin Janar Buhari yana shugaban soja. Na bar ƙasar Sokoto na dawo jihar Niger, nan ma Izala ta biyo ni ta ƙulla man sharri daga na yi belin limamin Mai Tumbi, inda ake son a ƙwace masa masallaci, wanda Izala ta haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Niger, Injiniya Abdulkadir Kure, suka ce ni ba ɗan Najeriya ba, ni ɗan Nijar ne, ni ɗan ta'adda ne. Da wannan Izala ta yi amfani aka rusa gida na ɗaki 48 da makaranta da masallaci, wanda yake yanzu haka ginin yana nan, an ba ƙungiyar Izala ta gina makaranta. A duk wannan ban ƙare ba, a shekara ta 2018 Izala ta yi ƙungiya, an tara hanyar gidana da manufar a yaƙe ni duka a gidana. Ba zan manta ba, Izalan ma ta sake yin ƙungiya shekara ta 2000, inda na so doki daga Azawar a jamhuriyar Nijar, na hau doki aka haɗa kai da shi sarkin garin, wannan sarkin na garin namu, inda Izala ta yi yunƙuri da wasu shugabanninta cewa ɗan talaka da doki, ɗan sarki ba doki, inda Izala ta yi amfani da damar taiman sharri, inda aka zo aka kai ni aka tsare, sai da na yi sallah a gidan yari a jihar Zamfara. Duk wannan ta wuce, ban tsallake sharrin Izala ba, na dawo FCT Abuja, Najeriya, inda na sai gidan dambe a garin Daidai, na gina masallacin Juma'a na ba ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake an buɗe wannan masallaci. A babban limami Sheikh Abdulrahman Yahaya Haifan shi ya yi ba da sallar Juma'a wannan rana. Sheikh Kabiru Haruna Gombe su suka yi wa'azi a wannan rana, inda yake ƙara man ƙarhi da cewa Allah ya ƙara mana ire-iren sarkin malamai waɗanda suka damu da addini, suke gina addini. Ban tsallake sharrin Izala ba, a kwalba ko ke hoke da sauran sharri. Limamin da aka kawo man a wannan masallaci shine Malam Nasir Azabawi. Ba a yi wata 6 bai ƙoƙari in bashi gida, in bashi mota, da ban bashi ba, wanda ya taiman bita da kulli, ya haɗa kai da wani babban malamin sa wanda yake ce ma Dr. Muhammad Isaka Nuhu, wanda ke can Tudun Nasarar Yuta na Madalla, wani masallaci da Malam Muhammad Yusuf ke wa'azi, yana wa'azi a Madalla, yana wa'azi a Otako, yana wa'azi a wannan masallaci Yuta na Madalla, inda suka yi ƙoƙarin ganin baya gare ni, Allah ya tsallakar da ni. Sai da muka shekara 7 da ni da su muna shari'a, da bala'i ya bala'i suka nemi a yi sulhu, an haɗa da wani kwamishinan 'yan sanda a jihar Niger, wani CP dan Malam. Ran da aka yi yunkuri za a haɗa kai da DSS a kashe ni, a ranar Allah ya aiko ma CP dan Malam transfer, aka ɗauke shi a wannan gari, wani inyamuri aka kawo shi daga Jos Plateau, ya ce wannan bawan Allah, aka ce masa matsala ne na masallaci, ce a baya ya haraka akan matsalar masallaci. Duk da wannan ya sallame ni. Har yanzu haka ban rabu da sharrin Izala ba, ba ko ke waje da sauran sharri. Izala ta raba mu da uwayenmu, ta raba mu da malamanmu, ta raba mu da shugabanninmu, ta kuma mana sharri iri daban-daban. Yanzu haka ina da kes a kotu uku dalilin waɗannan ƙungiyar Izala, waɗanda suke ma ɗana tsirara, suke mai bidiyo a ƙofar gidana, suka ce ɓarawo ne, ba same shi da komai ba a nan Abuja. To ni shari'a bana tsoron shari'a, na san gidan yari, na san gadiran ɗan soja, na san police cell. Saboda haka ina gaya ma duniya na yi ritaya daga tahiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma Izala ta ce mu kafirai ne. Wannan malami Malam Muhammad Isa Nuhu ya ce ni matsafi ne, ina mu'amala da aljanu, wanda yake wannan dalili na sa Izala na sake gina wani masallaci na biyu a cikin garin Dakwa, a nan Tudun Nasara, bayan na je sallah masallacinsu wanda suka hana a banni in shiga masallaci, domin in ni yunƙurin shiga da ƙarfi da yaji, wannan ne za ta haddasa fitina a cikin wannan gari. To saboda hangen nesa ban shiga wannan masallaci ba, na je na gina nawa masallacin.
Wanda yake shugaba Malam Abdullahi Bala Lau ya sani, Malam Awwal Mai Gaskiya ya sani, da kuma dukkan shugaba Kabir Haruna Gombe ya sani, wanda yake na ba da wannan masallaci. Yanzu haka limamai na gaba ɗaya limamai ne na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wannan malami zan sa maku maganganun da ya kuji abin da yake faɗi a kaina, wanda yake ko a sahun sallah ba ta haɗuwa da shi ba.
Ka san masallacin bakin titin da masallacin Jama'a na faɗa za ta Abu Kuhafa.
Eh, na san ta da kyau da kyau, na san.
To ainihin masallacin ya so a rufe, Izala in ta karɓi wancan nashi sai ta rufe wannan, sai ya business center a gurin.
A'a.
To sai a ce masallacin su sun masa rajista da GAC. Aka yi ta zuwa har wajen 'yan sanda su DPO, wannan masallacin suka yi nasara.
Na'am, da shi.
A ƙarshe ma limamin da Izala suka turo, Malam Azaba, ka san shi ai.
Eh, na san shi.
To zan turo maka lambar da ka samu cikakken bayanin yadda suka yi, sai da ya masa tsiya tsiya na tsiya da walakanci ma ya kore shi. Bayan ya ci masa zarafi. Wato mutumin ban ma so ni ka haɗa alaƙa ka da shi ne. Saboda na farko dai matsafi ne.
Ma
Don ka sani. Matsafi ne.
Okay.
Yawwa, matsafi ne don ka sani. Kuma yana mu'amala da aljanu.
Yana mu'amala da
Aljanu. Sannan maganar sunna da yake ƙarya yake. To bari in baka brief. Da ya zo sai malam Sabin yake malam kai man ya riga ya shigo.
Shi wannan malami sanannen malami ne a nan yutan na Madalla, waɗanda suke fafutukar kawa gwamnatin musulunci, waɗannan mutane da aka koro daga Dar es Salaam suka zo nan yutan na Madalla, ana kira anguwar Tudun Nasara ko kuma Afghanistan a jihar Niger, wanda suke kilamin da jihar Niger ne, amma wurin Abuja ne, FCT Abuja, domin ina takarda daga National Boundary Commission inda suka tabbata min wannan wuri ba Niger ba ne, Abuja ne. A dalilin wannan da kuma wasu dalilai na sa nema Izala tawaye. Dama Izala karambani na sa na auro ta, nama Izala saki 19, amma ina nan akan tafiyan kitabu wa sunna. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. A bayan wannan, yanzu haka a cikin wannan shekaru da muke ciki, yanzu ina da shari'a da mutanen Izala a cikin garin Dakwa, inda aka tara ɗana Muhammad Karibullahi a ƙofar gidana, aka kama shi, aka yi mai tsirara, aka yi mai bidiyo cewa ɓarawo ne, ba a same shi da komai ba. Aka kai shi kotu, ko da FIR ba babu, ko ta sallame shi. To wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba na tsoron shari'a, domin shari'a waɗanda ke cin riba shari'a su ne lauya da alƙali. Da lauya da alƙali suke cin riba shari'a. Ni kuma na yarda da in yi shari'a da maƙiyina in zama tsirara. Shi wannan malami, akwai ɗan sanda wanda yake shine Yuyu Shehu Ambursa, shi ya mana iyaka da shi da suka ga bala'i ya musu yawa. Babu ran da ba mu zuwa kotu tun daga Attana har zuwa ranar Juma'a. Da wuta ta wuta suka nemi Yuyu Shehu Ambursa a matsayinsa ɗan sandan Najeriya, suka yi ƙarata da manufa ya kama da cima mutunci, da muka yi gaba da gaba sai da Yuyu Shehu ya tsine musu albarka. Yanzu haka akwai wani tsohon AIG Ben Igwai, lokacin da suka yi maɗana tsirara ne ƙara a nan Zola sai da ofis, da ya kalle su gaba ɗayansu ya ce, "Ku kalle ku, babu abin da ke idanunku bayan hassada. Yanzu kuna tunanin za ku iya mai da wannan malami matsiyaci kamar ku ya koma yana bin ku? Wannan maganar banza ce." Wani korarren soja wanda ake ce ma Umaru Soja, saboda hassada su suka yi maɗana tsirara, suka ƙirƙiri banga ta ƙarya, banga ta yaudara, banga ta ci da addini, banga ta ansa kuɗi a masallatai da alƙunut da komai baya da ba su yi mana ba. Amma dai ga abin da muka yi magana da Umar Soja a matsayina na intelligent detective, abokin 'yan sanda, abokin sojoji, abokin jami'an tsaro, ba a kama mutum babu laifi. Allegation abu mai sauƙi ne, amma evidence. Ku saurari Umar Soja yana magana da intelligence sarkin malamai City Abuja, Najeriya.
To abin da nake gani, ka san ai
A Umar Soja inda yake maganganunsa akan ɓatanci a kaina, wanda yake ko a sahun sallah ba mu taɓa haɗo da shi ba. Yanzu shi wannan malami Dr. Muhammad Isa Nuhu, kamar da yake muku bayani, a Dr. Muhammad Isa Nuhu bayan ya ce ni matsafi ne, ina mu'amala da aljanu, na yi magana da shi amma bai san da ni yake magana ba. Da hau ya kama mai ga cici ne ya kira ni, inda yake gaya mana cewa suna da wani kwamiti na shura. Wannan kwamiti Consultative Assembly, kwamiti ne na gwamnatin Islama. Jama'a, ku saurara ku ja.
To abin da nake gani, ka san ai tun da Allah da zai ce ya ce wasu kai, kuma sannan shi honorable chairman tun da local government ɗinsa ne, kuma sannan shi yaron wannan abu, ina ganin Inda aka za ka hau ta ne kamata da sauka. Sai a tuntuɓe shi tun da shi ya san ina ɗaukin matsala. Sai a tuntuɓe shi in ma shi ciyaman na local government. Yawa, tun da ya san yana ɗaukin matsala kuma ya yi ciyarin on 86 2015. Idan aka tuntuɓe shi aka yi shawara da shi, aka ji abin da ya ba da shawara, in ma za a sake zama wajen su ne kaga ta sake, ina ganin zai fi akan a yi wani abu ba da shi ba. Tunda ka gani ta kai ta komo zai yi irin su mutum saboda local government ɗin sa ne kuma mai ce mutunci. To ni shawarar da ke bayarwa kenan.
To shi malamin nan me yake muku wanda ba kwa so, wanda har ya kai ga wannan matsalar da dinga tsamari a da sauransu?
To wato ba za ka iya cewa ga wani abu takamaimai ba, tun da shi kowane ɗan adam akwai irin tunanin shi. Yawwa, matsala da aka matsalar masallacin juma'a ne. Da aka matsalar masallacin juma'a wanda aka zauna gidan dagaci on 6-6, aka zo aka zauna nan secretariat na Tafa on 8-6, aka yi gurbin matsalar. To ba na abu da sake tasowa sai bayan 11 months. Sai ba wata 11 da kwamitin idi suka je su fitar da demarcation ɗinsu na idi. Suka samu akwai wani masallaci da yake ginawa Ibn Kwatas, an ɗan shiga filin idi ɗin da kaɗan. To shi ne kuma rigimar ta sake tasowa, shi ne ta fama wancan raunin na ba da kuma sabo, kuma shi ya jawo ya kan kai kotuna har guda huɗu. Shi ne kawai. Shi ne nan daga wancan zama na saba da kan gwamnati wata 11 ba wani abu. Sai zuwa filin idi. To shi nake ganin yana da kyau a haɗa da shi ciyama na Tafa na kan gwamnati. Yawwa.
Wajen da kuka samu mu bincika akwai cewa ba a san source na samun kuɗin sa daga ya ainihin sana'a.
A'a, ina ganin ba mu muka ba da wannan rahoton ba.
Akwai bayani akan ya soki wasu 'yan sanda.
Ba yana maganan, shi yana maganan cewa wannan bayanan da yake suka samu mu muka bayar. To mu kuma a cikin rahoton ba inda aka faɗi sunan mu cewa mu muka bayar.
Amma su ne sun mana bayani ku ne kuka kawo musu report dangane da yana son ya tada hatsaniya a wurin, domin su suka kawo mana complaint, shi ne sa ga yana da kyau.
Eh, dama matsalar ai filin idin shi ne saboda ka ga duk mutumin da ka kai shi kotu ana shari'a ba a gama ba ka kai shi na biyu, ba a gama ba ka kai na huɗu, ba a ka kai na biyar. To kowane mutum ne ka fitar yana da iyali, yana da 'ya'ya, yana da mabiya, yana da masoya. Kaga kana ta haifar da kiyayya da ya cire tsakanin su waɗannan al'ummomi. Ko sai aka ce maka mutum 10. Mutum 10.
Shi ya ce bai da matsala da kai, amma shi wannan shi ne ke haddasa.
Eh, ni ma ban da matsala saboda wani shekara ba in ba dan matsalar matsalar zuwa ba shekara 7 bai taɓa ganin fuska na ba a unguwa. Sai da muka haɗu a fadan a nan secretariat shekara 7 bai taɓa ganin na, ban taɓa ganin shi ba, ban san juna ba, ban taɓa ganin juna ba.
To amma akwai da da ya kawo mana inda kake bayani kana cewa matsafi ne kuma yana mu'amala da aljanu, su wa suka
Shi ne na ce shi ne na ce.
Yanzu shi wannan bawan Allah da ke magana da ni bai san da yake magana ba. Bayan sun kai ni Mina sun haɗa kai da 'yan sanda a kashe ni, Allah bai ƙare min kwana ba. Ina dawowa sai hawa ya kama shi ya buga man waya cewa da ni yake magana da ba da wani ba. Ya ce man matsafi ina mu'amala da aljannu, amma a shekara 7 gashi shi da kansa ya faɗa ko a tsawon sallah ba mu taɓa faɗa da shi ba. To saboda haka izala, ni na yi ma izala saki 19. Izala na maki saki 19. Kuma daga yau sai in ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na musulunta, na dawo tahiya ta qur'ani da sunna, kuma na bar ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina addu'a ko lahira gara Allah ya haɗa ni da waɗannan malamai waɗanda na raba mana masallatai, suka raba mana makabartu, suka raba mana makarantu, suka yi islamiyoyi, kuma suka kafirta uwayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sako daga fadar sarki malam FCT Abuja, Najeriya, Kadimul Islam Dr. Muhammad bin Muhammad Al-Kwandawi, Sardaunan daidai.